Kallon mu, barkanku da yamma, kuma barkanmu da sake sada da ku a wani sabon shiri na Siyasa a Yau. Shirin da ni Abubakar Faro ke gabatarwa a kowace Asabar. A yau shirin dai ya karbi bakuncin jagoran jam'iyyar APC kuma sanata mai wakiltar Sokoto ta Tsakiya, sannan kuma mai neman a ƙara tsaye da shi a kujerar sanata ta wannan yanki na Sokoto ta Tsakiya a jihar Sokoto. Ranka ya daɗe, barka da zuwa wannan shiri.
Malam Abubakar, barka da yau.
Ranka ya daɗe, mun so mu ƙara jin tarihinka daga bakinka.
To, Malam Abubakar, tarihin rayuwa mutum cikin mintoci kalilan haka abu na mai nauyi saboda za a samu kura da yawa kila in ba hankali, amma dai a taƙaice, an yi a garin Wamakko ranar 1 ga watan 3 hijira 1953.
taƙaice,
Na soma karatu na addini da firamare a nan garin Sokoto a mashiyar Asada Magajin Gari, inda fara makaranta, makarantar Mallam Ilo, da kuma na fara makarantar firamare a nan Magajin Gari wannan Sokoto, da kuma na kuma Wamakko da ƙarasa 1966 zuwa da 67. Na dawo makarantar horon malamai ta Sokoto, da na shekara 5 na ƙare matsayin malami mai daraja ta biyu, inda na je na aikin malanta a Sai Nawal, mai hidimasta abin gaje da rabba kafin in zama supervisor, later on acting EO na Sokoto, kafin in bari in je America wurin ƙaro ilimi a jami'ar Pittsburgh ta America. 1977 na dawo 1980, na yi aiki hidimar ƙasa. Sannan na je na babban mataimakin sakatare a ƙaramar hukumar Zurmi, mani a tattare a wurin da ko ƙaramar local government na, sorry, na je ABU Zaria, na yi karatun master na wannan ƙarar hukumomi. Sannan na dawo kuma a kullum na can sai aka yi juyin mulki na Shagari, sai aka rushe ƙaramar hukumar Zurmi, aka dawo da ita Ƙauran Namoda. Ƙauran Namoda ma na zama babban mataimakin sakatare PS, muna ji aka cika mana wannan ƙaramar hukuma ta Ƙauran Namoda kafin in dawo Sokoto government ta da matsayin chairman Sokoto 1986 87. A lokacin hukuma su ta kudu arewa da Wamakko da Kwara cikin su ne wannan local government ta da ta tsohon Sokoto ta da. Daga nan kuma sai na dawo da ake na jihar, inda na ci gaba da aiki a matsayin babban mataimakin sakatare a hukumar ɗaukar ma'aikata ƙananan hukumomi ta jiha. Haka dai zuwa zuwa da na je tsarin mulki kuma na ƙasa 1988 89, da wani babban sakatare a wurare daban-daban na jihar Sokoto, daga ma'aikatar kula da harkar ɗaukar ma'aikata da tsaro ta jiha ta ofishin gwamna, zuwa ma'aikatar ciniki, ma'aikatar ɗaukar horon ma'aikatar ɗaukar ma'aikata ta CSC ta jiha, zuwa ma'aikatar ciniki da masana'antu, zuwa ma'aikatar ayyuka da dai sauransu dai haka, kafin in bari in zo in takarar gwamna, takarar deputy gwamna 1999, 98. Na deputy gwamna shekara 7, na yi gwamna shekara 8, na yi sanata yanzu karo na biyu shekara 7 yanzu da 'yan watanni. Cikin taimakon Allah kuma na ƙara gode Allah wannan alfarma da ya bani na ta kai wannan matsayi. Muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya duniya.
A nan jihar Sokoto da kuma ƙasa baki ɗaya, kai sanannen ɗan siyasa ne. To muna son mu ƙara jin shin ya ƙarfin jam'iyyar ka a wannan jiha?
To Malam Bakar, ai ku ne a dai ku da annan kuma 'yan gari kuma kuna nan annan Sokoto. A halin yau ne na faɗa sai aka kamar abin na ƙarfa abin har ya wuce inda ka bisa kan Allah inda ake yau har a ce ana so a yi bayan ƙarfin APC Sokoto. To magana ce sai a ce kurman ciku ya zani kuma ciku magana. Dalili ya kai kusan a ce kashi 80 100 yau Sokoto suna APC, kafin sauran kashi 10 ko 15 su taho a bar biyar. Domin a ƙauye dai APC aka yi, birni APC aka yi, 'yan kasuwa APC suka yi, ma'aikatan gwamnati, sarakuna, manoma, samari, kusan mata APC kuwa ake Sokoto. Don haka alhamdulillah, Sokoto APC ita ce jam'iyyar da ake yi, ita jam'iyyar da jama'a ke da take ra'ayi da ita. Ba da yarda Allah wannan abu ne ke da duk wanda ya taho ya gani da wanda azan maza da ku da amazana da wanda ya taho da wanda za a faɗa bayan na gaskiya. Ba su ta magana na wasu magana na ƙarya can ƙyar wata ce ai kaza kaza, amma dai bisa ainihin gaskiya a halin yau, ban ce gobe ko jibi ba, Nan gobe ta Allah ce gai ban san gaibi ba, amma da yau dai ba ko jibi ba. To APC a jihar Sokoto ita a jam'iyya kafafuwa ta tsaye ƙasa kuma da mai rinjaye habba ko na wasa ba, sai taimakon Allah.
Jihar Sokoto jiha ce da ta jima tana da tarihi na banga ta siyasa. Me za ka ce, sannan wani ƙoƙari jam'iyyar ka za ta yi na ganin cewa a wannan karo siyasa ta 2023 an kakkaɓe banga siyasa ko kuma an rage ta a wannan jiha?
To ni ban taɓa goyon bayan banga siyasa ba. Lokacin ina gwamna na hana a yi banga siyasa. In ka lura ni yanzu matsayina na shugaba fiye da wata 10 sun kuce har zuwa 11 suka wuce, duk Sokoto an cika ta da billboard na PDP ko ina. Mu hana ba mutanen ba in taɓa billboard na kowa. Marar da mu zo masa billboard na kwana 2 sai aka zo aka mutane PDP na sare billboard ɗin mu. Su kusa mutane daga hayan kwarar sun je sun ba sun ɗauki fansa. Wato babu komai albazaranci na dukiya ta aka ɓanna. Billboard ƙarami, billboard mai mata kaji da ka 500,000 zuwa sama. To an sa shi dukiya ta ɓanna da aka bayan kusa shi ka yayi su ai kuɗin nan a sai abinci a ba talaka ya fi a sa ta banza. Don haka ni muna tun na take ga mutanen mu cewa kada wani kuma taɓa wani billboard na kowane political party. Na faɗa, na faɗa gare na rubuta rubuta, na tabbata na kiyaye duk wani ɗan APC wanda an ce ya taɓa billboard na wata party, mu da kai za mu sa mai hukunci ba sai wani party ya ƙara ba. Don haka idan jam'iyyar opposition ta PDP ta yi haka nan, to an ba ta banga siyasa Sokoto babu ta. Mu halin mu gaskiya ba mu ci banga siyasa. Ba mu yi, ba mu goyon banga, kuma ban san banga ba saboda ce mai kyau ba, kuma ba ta ce da girman Sokoto da kuma darajar Sokoto ba. Sai saboda ana buge ana zage-zage. Da wuya ka ji an ce na hau gaba na an je ake fi an rally an zage wani. Ban faɗa ba, ina cikin mutane ban da faɗa ban zage-zage ba a yi. Siyasa ra'ayi ne, ka je ka faɗi naka ra'ayi, wani shi naka ra'ayi, wanda mutane su yi jaji masu so su ɗauka, wanda ba su su bari, ba laifi ba ne. Ba zage-zage ba ne, ba baje-baje ne, bugu bai kai ga nasara, faɗa bai kai ga nasara. Abin da ke ga nasara shine a tsaya bisa basira a wajen a bayani. Ni jam'iyya ta ga manufarta, ga abin ta ka nuhi, ga abin da ba ta nuhi, ga abin ta ka nuhi ta kai, ga abin da ba ta nuhi ta kai. Idan shi kuma ɗan shi kuma aza wani jam'iyya, shi kuma kowa ta kwanta ta jam'iyya, shi ma shi bai akan ta ce ko akan ta jam'iyya. Da iya ta wanda asali. Lokacin da kana bayani ga jama'a, tun da nan aka yi mutum ne ya tashi, mutane sun san abin da haka da abin da baka iya. Sun san da gaskiya da wanda ko da abin da aka siga haka nan. Don haka alhamdulillah mu da APC an da na shugabanci ba mu cikin banga, kuma ba mu banga. Kuma duk inda ke iko ina hana a yi banga siyasa.
Masha Allah.
Ina fata jam'iyyar da ka riƙe da gwamnati, jam'iyyar adawa ta PDP, su ma su yi haka, su hana yin wani abubuwa don ba su yanzu an na da ake gaya wai an ce kuma sura ta ce wai a zo a ce billboard, a zo an ce ta zo ana ce billboard. An ce kuma sai ta bari kuma PDP ta kafa. To kaga ba ya zama ƙoƙota. Ai ba ta wani shi, wani shi kada shi, ko kada shi kuma ka ce kai ka zo ka yi. Mutane Sokoto ba taɓa biyan kwabo billboard da kowa free muka samu, taɓa cewa sai wani ya biya kwabo ba. Gwamna wanda an kawo wanga karo na ƙarshe an yi Bafarawa, an yi wa mako. Ba taɓa cewa wani shi biya kwabo na wani billboard ba. Kuma taɓa cewa wani ya zo sake billboard da wani ba. Yanzu nan abu ta shigo ana so a yi amfani a wani ayi barazana ga mutane don ganin babu rinjaye. To barazana kuma ba ta yi, abin da gaskiya ka yi ba barazana ba, barazana ba gaskiya ko ina ba ta zuwa. Abin da ka yi gaskiya a kamanta, a kula, inda da gyara a gyara. Amma wani burga-burga banza duk ba ta yi, abin da aka yi a dawo a diba, inda aka yi ta an yi da an yi kure a gyara. Amma ba wani barazana ko burga, wannan ba su yi gaskiya. Mu barazana da burga ba su iya ci da mu, don ba 'yan gida muke ba, ba baƙi muke ba. Kuma mun san siyasar mu da an daɗe da mu. Musamman alhamdulillah ni yanzu nan da haka ne kamar da ƙaramar shekaru na yi siyasa ta APC ta Premier. Bale ta Shagari da aka yi ma ina dattijo na da aure da ɗiya da komai da komai. To da balle waɗanda aka yi wanda muna yanzu, muna tsahi yanzu. Na gaskiya Abubakar, fata na ni ina roƙo, ina ci masu roƙo, ina kira kuma 'yan siyasa saboda Allah a daina banga, a daina buje-buje sasaren kakin jama'a da sauran mutane. Ba al'ada ce mai kyau ba, wata kuma ce da girman da kuma darajar kuma Sokoto ba. Ina saboda Allah da kowa ba a daina, kowa ya kira ga jama'a ta kuma in an kai mutum a to kan kai da jama'a ta kanta kan mutum ta ba sai a mai hukunci. In an kai haka nan, to in Allah to ana samun mahita ga wannan matsalar Allah da.
Ganin cewa zaɓe ba shi yiwuwa sai da katin zaɓe. Kuma da dama jama'a sun yi rajista a hukumar zaɓe, Amma kamar labaran da muka samu daga hukumar ta zaɓe cewa har yanzu da dama daga jama'ar wannan jiha ba su karɓo katin su na rajista ba. Wani kira za ka yi ga irin waɗannan mutanen dangane da karɓar katin zaɓen su?
To Abubakar, ka san abu haka jama'a sai ai haƙuri. Ɗan adam yana da wata aƙida, bai son a ce abu dole na sai ya shi, sai shi gaba ne. Sai in baka bayan za ka iya gane duk sallah ba idan sauri guda biyar ne gaba ɗaya minti 25 na yansu. Amma saboda zaman su dole sai ya ga wani ya kasa, ya ɗaga, ya jinsa lokaci, ya makara, ya miyar rama ko yana yin abubuwa dai haka saboda zaman su dole. Ko ba su, amma sai ya tsaya wurin wasan hira banza shi ya uku ya hira ta banza. Saboda can ga wani ba mai cewa ya yi shi rage ko ya ɗauka ba. To wani da yawan lokaci ɗan adam shi to haka wani abu na kata zaɓe mutane abu ne mai amfani gare su kuma haƙƙin su ne. Amma saboda ga cewa a gwamnati ta ce, hukuma ta ce kawai, sai mutane ta ni ba an sa ba, sai an ganin kamar hukuma yawa. In ka an sa kan kawa ba hukuma kawa ba. Domin kai da wanda idan wannan kati ta zaɓe ka zaɓi wanda ka so, kuma ka raya ka yi hukunci ga wanda baka so, kuma ka yi hukunci ga ka yi wanda ta ka kawo ci gaba ga jama'a da kake wa jagoranci wanda kake tata da su. So wannan ya kira ga jama'a, duk wanda ya san yayan kayan rijista da bai kawo, da Allah ya kwari ya je ya karɓa. Kuma ina kira ga sauran jam'iyyu su ma su kira ga mutanen su ma su je su karɓa. Dalili, ba mutanen fati guda, duk mutanen jiha na ce gaba ɗaya ba su karɓa kaza ba. Ba mu san ba mu ganin kati balle mu san da wa da wa ne. Illa kullum an ce saura kaza, saura kaza. To abin da yake ba hannunka yake ba. Kuma mutane wasu ina akwai alamu kila sun yi kaya, sun yi rijistar ne hiyar sau guda, shi yasa ka zo an san na biyu ana iya gane ka. To ko an san biyu ya za ka iya ta. To haka kina kila kowane alama. Amma dai ni dai na kira shine duk wanda sai ya yi kati, Allah ya tabbata ya zo ya karɓa domin tana da amfani gare shi, ko don biyan buƙata ne ko kuma don rama galari ga wanda ya mishi shugaba wanda mishi ba daidai ba.
Dangane da shiga mata harkokin siyasa, ko ka gamsu ga irin yadda mata suka shiga harkokin siyasa a wannan jiha?
In ka ce mata ba su shiga gwagwarmaya misali, musamman da fannin ilimi misali, duk magidanci ya sai ya zo asibiti da mata ta cimma likita mace, ba namiji wanda zai mata shi ba. To in ka ce kai ɗiyan iyalinka ba su yi, to ɗiyan za su yi su yi maka. Sai a kawo ƙabilu ko su ba da ba da mace addini su yi maka abubuwan sai abin su gadawa su tafiya su. Don haka harkar rayuwa gaba ɗaya janar ne yadda ita kanta siyasarta ba a ce mata kar su yi ba. Ai mahimmanci ba su ne mahimmanci masu yi ƙarfin bota. Ai ba wanda ya mata yawan jefa ƙuri'a da kuma nacewa jefa ƙuri'a da kuma ɗi amana wajen jefa ƙuri'a. Haka dole su shiga ai da su, su masu amfana, kuma addinin Allah ya amfana, kuma ƙasa ta amfana, kuma a samu rayuwa mai inganci ga al'umma gwargwadon hali abin da Allah ba da iko.
Ranka ya daɗe, akwai wata ɗabi'a da aka saba ko kuma akan gani a wannan yanki na arewacin ƙasar nan, zan ce gaba ɗaya ba Sokoto kawai ba. Shine na idan an zo gangami yaƙin neman zaɓe, za ka tarar da wasu jam'iyyu suna yi ma jam'iyyun adawa ƙazafi, zage-zage da dai kalamai wanda ba su dace ba da zaman ɗan adam. Me za ka ce ga wannan al'amari?
Abubakar, ai wannan rashin tarbiyya ne ko bai dace ba. Kuma ai na faɗi haka tun farko, kuma na faɗi ina ne kira ga jama'a garuruwa, na ce mu ba mun to faɗa ko zage ko zage mutum kuwa, mun zo mu tallata hajar mu, wanda ya ga dama ya sayi, wanda bai ga dama bai bari. Zage-zage, baje-baje ba su kawo nasara, kuma ba su cin aƙida mai kyau ta siyasa. Abinda a siyasa, ka zo cimma al'umma da son ka shugabanta ko ka wakilta ga wani abu. Ka yi musu bayani ga kai irin naka wani hoyi matsayinka na mai son shi musu jagoranci da wakilinsu. Ga kira ɗaya, biyu, ko kira su abin da fahimta. Wani shi kuma to kira nashi sai mutane su diba su yi wa kansu hukunci da wasu ga ya dacewa da fahimta su, su zaɓa. Babu hanyar da ta hi kyauta irin hanya ta mutunci da mutuntawa. 'Yan siyasa daga different parties ba maƙiya ba ne, ba abokan faɗa ba ne. Mutane masu ra'ayi daban-daban, amma kuma ƙarshen da manufa guda don ne aka manufa a wa jama'a jagoranci kuma a ciyar da ƙasa gaba. Don haka shi mutum da manufa guda ta, ni ai ka faɗa.
Me kawo zagi, me kawo arshi, me kawo soke-soke? Duk babu wannan inda ga lissahi. Ni gaskiya, Malam Abubakar, kullum ina faɗa, na sha faɗa. Ina son siyasa mai tsafta. Siyasa ta mutunci da mutuntawa. Dalili, ƙasa guda ake, gari guda ake, kusan ba addini guda ake duka. Da irin Sokoto misali. To, ka zagi wani kasa abin da Allah ce ma hukuncin an kai ga zagin iyayen wani, ka zagi wani. Ba ma ko zagi iyayen, ko zagi wani sai zagi nashi. To balle ma shari'ance musulunci ba a yadda ka zagi mutane ba. Wani neman wani abin mukamin duniya ba. Ka yi naka bayani ga wani fahimtar ka. Shi kuma abokin adawa shi to, mai da shi to shi nashi bayani. Mutane suna da hankali, suna tunani, kuma sun san, suna iya gane jarihi, suna gane abin da gaskiya. Tun da akalla dai kuma shekaru irin naku yan siyasa ya ga wajen kashi da kila ko huɗu ko biyar. To don haka abu na wanda yake zai tauye wuce a kuma da kuma a zan abu guda. Don haka babu buƙatar siyasa ta zage-zage ko cin zarafi ko kuma rashin kyautawa ga abokan jayayya. Dalili, duk an gama za a taho a baka rantsuwa matsayin shugaba na jiha gaba ɗaya na al'umma gaba ɗaya. Don haka ka kenan wancan zage-zage ba su yi amfani ba, kuma ba za su yi amfani ba. Dalili ko ina ka rantsuwa, ai da Allah ka rantsuwa ba da wani ka rantsuwa ba. Don haka to in ka rantsuwa da Allah ko kace ko naka na, to duk wani abu da kai kenan, duk wani abu da kake wanda sai kenan kamar ashe kenan ka yi su bisa kure. Kuma kaga kenan babu amfani gare su. Don haka Abubakar, alhamdulillah, kuma Sokoto sanin kowa ne wuri na mai daraja ga idon duniya gaba ɗaya. Wuri na mai tarihi mai yawa, zaman lahiya da sanin mutuncin jama'a da daraja baƙo, daraja mutane al'umma. Don haka in aka ce Hassan Sokoto ta kuma ta zage-zage, to akwai ban tausayi ko akwai rashin kyautatawa. Mu 'yan siyasa, mun ga haka 'yan siyasa, to ba mu kyauta kuma kyauta ma al'umma jihar Sokoto, kuma kyauta ma tarihin da kuma sun Sokoto ba da tun ma shugabanni suka kafa wannan daula mai albarka ba, ba mu kyauta musu ba. Muna fatan dukkan 'yan siyasa mu ja kunnen magoya bayanmu da mu kanmu, mu iya bakunan mu, mu kyauta ƙaulukan mu, ƙayamun mu, don duk aka siyasa a dawo kuma ɗaki guda a zauna. To don haka ina abin ya zama to ka tafi ka hau duro ka ɓaci wani, gobe kun zo da shi kuna a wuri guda, to mi an kai? Ko ka ɓaci wani ka ce ko sa ko na, to mi an kai? Duk ba sabga ce ba ke ba gaskiya. Haka duk wanda ke neman shugabanci a Sokoto, to ya kamata duk abin aje baki ne a ji wata dace da daraja wannan wuri mai albarka da al'adarsu da komai da komai nasu.
Insha Allah siyasa mai zuwa, to duk wanda an gani da makami, to ya kuka da kai.
Hausawa kan ce, inda ba ƙasa nan ake gardamar kokuwa. Shin kana son ka san abubuwan da ke faruwa a cikin siyasar mu ta yau? Kasance da shirin Siyasa a Yau, inda muke tattaunawa da 'yan siyasa da ma wasu ɓangarori na siyasa domin wayar da kan al'umma baki ɗaya.
Mun samu raguwar riƙa makamai, mun samu raguwar cin zarafi.
Mu abin da muka so a yi abu yadda yake da tsari. Na ga ko na faɗa ma na yawo na ga yadda aka siyasa.
Shirin Siyasa a Yau shiri ne da ke da zummar tsaftace siyasa a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma zai riƙa zo muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 10:30 na dare daga gidan talabijin na NTA Sokoto.
Masu kallon mu, kuna tare da shirin Siyasa a Yau ne na wannan makon. Wannan makon dai shirin ya karɓi bakuncin sanata mai wakiltar Sokoto ta Tsakiya, sannan kuma wanda ya taɓa jagoranci wannan jiha, kuma shine jagoran jam'iyyar APC a wannan lokaci a wannan jiha ta Sokoto. Ranka ya daɗe, muna son mu ji ko akwai wata dangantaka da sauran jam'iyyu tsakanin jam'iyyarka na wannan jiha?
Kwarai ko, akwai jam'iyyu daban, muna da alaƙa jam'iyyu daban-daban wanda muke hulɗa da su, wanda muka kusan ra'ayin mu kusan guda, kuma ana mitin kuma suna musamman ita kasan, ita misali jam'iyya ta jiha da sauran, duk muna ta'ammali da sauran jam'iyyoyi da yawan su, muna ta'ammali da su ta hanyoyi daban-daban na ganin cewa mun ciyar da jihar Sokoto gaba. Don duk ma'ana shine dai a ciyar da jiha gaba, al'umma ta ci gaba, a samu nasara.
Babu wani abu personal game da harkar siyasa illa abin da taimaka. Don mutane da yawa suna ɗaukar siyasa ce wai me ka samu, me an ka baka. Wani ita siyasa irin ta jahilci. Don siyasa in ka yi ta shugabanci, mutanen kawai sun ka ba ƙuri'arsu. To abin da ka yi masu na ci gaba garuruwansu, shi ya hikima, shi ya wata ƙwarewa ko hikima ko kuma daraja ka, ba wai abin da ka ba wani ko ka samu ga hannunka ba. Abin da amfani a ce lokacin da ka yi jagoranci mutane ga ayyuka ka musu aiki abubuwa na ci gaba iri kaza, ka musu makaranta, ka musu asibiti, ka musu ruwan sha, ka musu tari, ka musu abu da yawa, ka musu koya ma matasa sana'o'i, ka kyauta hanyar noma, abubuwa da yawa da wanda aka iya yi wanda yake su ne a taimako siyasa ko gajiyar siyasa. Kai jama'a su baka dama ka wakilce su. Kai kuma in ka ce alhamdulillah ina roƙo Allah lokacin ne kaza, to na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ba na aka mutane ga hannu su canye ba kwana biyu. Allah ɗaya, Allah ɗaya kai ba mutum abu kullum. To dan ako rabu na siyasa shi sa mutum hankali ya ɓace shi te shi shi zaɓen tumun dare. To ba abu na mai kyau ba. Ya kira ga mutane zaɓi 'yan siyasa na ƙwarai masu kishi masu ƙaunar su wanda a tare su kullum an kusan ciwon su da damuwarsu.
Dangane da masu zaɓe, ko akwai wani kira da za ka yi masu na musamman na zaɓen cancanta?
Ƙwarai kuwa Malam Abubakar, ai kullum ana ce cancanta. A dibi wajen zaɓen shugabanni, a dibi cancanta. Wani ya fi dacewa kuma saboda me? Saboda ƙaunar shi da ku, saboda kula, saboda an san tarihin rayuwa ta abubuwa da yawa da suka yi da kuma yayi da wanda suka yi. Ba kurun a zaɓe wanda ya taho kurun yau da ƙaton riga ba ya taho suna rabon kuɗi bayan wata guda an gama zaɓe kuma ta kuma sai bayan shekara 4 ko 3 ba. Wanda an tare da ka ya san ciwon ka, ya san damuwarka. Wanda ka taɓa nan ko nashi ɗin bai tsere maka ba. Balle na hukuma. Ma in ka ɗauke su shirwa, aka zai a kwashe ta duke mutane a kwasa a can wata duniya wannan. Babu samu babu girma. Da mutane su yi tuna ina zaɓe su zaɓi mutanen kirki wanda kuka san su wanda kuma za su musu aiki tsakanin Allah ba masu siyasar cirani ba.
Muna son mu je ko kana da wani abu da kake son kira ga jama'ar jam'iyyarka ko kuma magoya bayan jam'iyyarka da kuma sauran jama'ar jihar Sokoto daga ƙarshe a taƙaice.
To Allah ya siyasa ta mutunci da mutuntawa. A kauce banga siyasa, a daina ɓanna abubuwan billboard hotunan da mutane ko a bar kowa shi ne shi haja ta ya tallata ya sai wanda ba sai shi bari ba lahi sai ba lahi ba ne. Ina wurin siyasa, wurin campaign a yi da kalmomi na mutunci da mutuntawa. Dalili ko an gama za a dawo a zauna wuri guda, a zauna masallaci guda, unguwa guda, kuma lalura ai guda wuri guda. Don haka babu bai dace ana cin zarafin yan uwa ba li ba la don ɗaya wani abu na son rai don zalunci wanda kuma ka san ba gaskiya ba na. Haka ina kira ga al'umma da jihar Sokoto cewa wajen zaɓe a kula, kada a yi zaɓe tumun dare. Bahaushe ce mai kama aka aikawa. A diba na ganin ga alama in an ka ba shi jagoranci shi na kamantawa. A diba wannan ake ga alama ana gani zai tausaya ma jama'a. A diba in an ka gani wanda zai zama ga alama zai zama bawan jama'a ba hir'an jama'a ba. Don da yawan shugabanni a wasu wurare mulki suka yi ba shugabanci ba. Mulki sai wadda haka, sai wadda haka gadawa, sai wadda haka so. Shugabanci bukatun mutane, ra'ayinsu, mutunci su, komai shi na daraja gare ka kuma kana aiki da shi ga kowane aiki wanda za ka yi gurin hali abin da wanda ya jama'a. To an mallaka da komai naka shi na daraja. Ba masu wanda aka cewa ka zo a ce baka da kuɗin ba ko mai iko kwana yake ba. Abubuwa irin na dai wauta irin na zamani wanda shaiɗan ka sa mutum wani girman kai in kana shugabanci kai ta abubuwa. Sai ma kwana biyu mulki ya kuce sai ka ce sai kai kama gudun mutane saboda ka jin kunya ganin su don ka san da ba ka raga ba. Da kai na ba a ganin ka. Ka zan dodo.
Basarake bai ganin ka, mallami bai ganin ka, ɗan siyasa bai ganin ka, ɗan siyasa bai ganin ka, ka zama dodo. To in aka gama mulkin sai ga an kuma Kaduna ko Abuja dole, tunda da nan gida baka raga ba, lokacin da kake mulki kace ce wancan ba ka son ganin kowa, kai ko yanzu kowa bai son ganin ka. Haka ina kira ga jama'a, mu yi ma Allah, yi ma Allah, yi ma Allah mai siyasa mai tsafta, ta mutunci da mutuntawa, ta hankali, ta basira, ta kiyaye haƙƙin zamantakewa, ta tunawa da gobenmu. Da abin za mu yi za mu ƙare mu zo mu yi bahasi da abin da muka aikata gaban mahaliccinmu. Don haka kada wani ƙura ko buki ɗauke mu mai ta abubuwan da ganin cewa mun sama daina ba, da ba su zama matsala rayuwar ta duniya da ma ta lahira. Ina fatan mu san cewa shugabanci amana ce. Idan Allah ya baka, ya kamata ka mishi godiya ta hanyar kamanta gaskiya godiya abin Allah baka iko. Ɗan adam ɗan tara ne bai kai 10 baka iko dai, amma da ka gudu ka kamanta mahin ka kamanta sai Allah ko sai ka kamanta. In daidai sai Allah. Malam Baka, ina godiya wannan lokaci da ku bani na iya magana da ku. Yake ban cika yawan magana ga gaskiya ga kawai abu ina haka ba, amma dai dama ce in magana tun da kun tambaye kuna son ku yi magana ni na ba ku dama ku yi magana ni. Amma wata insha Allah za mu kuma bayani wanda ba da siyasa ba in Allah ya yarda.
Jama'a masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen hira da dattijo kuma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko mai wakiltar Sokoto ta Tsakiya a Majalisar Dattawa ta ƙasar nan, kuma wanda ya taɓa riƙe gwamnan wannan jiha ta Sokoto da kuma mukamai daban-daban, sannan kuma shine jagora kuma jigon jam'iyyar APC a wannan jiha ta Sokoto. Ranka ya daɗe, mun gode, Allah ya taimaka, Allah ya rufa asiri.